Ga namiji da ke dukar mata, shin baka son ta ne kafin ka aure ta? Ta baro gidan iyayenta don kai. Ashe baka godiya da bajintar ta? Ta face ba ta son kowa sai kai, amma a yau ta nan kake saka mata. Ashe ka mai da rayuwanta mafi kaskanta. Shin baka ganin yin hakan ya ƙazanta? Kai baka ma duba raunin da ke tattare da ita? Ka daina abu kamar baka kuskure. Don ta maka laifi ka hau haushi kamar wani kare. Kafin ka fara taka ƙasa ai san da kai dungure. Mahaifiyarka ta ɗaga ka ta maka wanka ta feshe ka da turare. To matarka ma ai mahaifiya ce ga wasu koda ba kwa tare. Lallai kuma idan 'ya'yanta suka ji labari, ganinka da mutunci ya ƙare. Ka maida ita tamkar wata jaka bayan kamata ya a ce mutuncinta ka kare. Bar zancen tudu, ina nufin har gangare. Yin hakan ai lada ne. Idan ta maka laifi ka sanar da ita cikin nutsuwa, tabbas za ta gane. Ba ne. Idan ta maka laifi ka sanar da ita cikin nutsuwa, tabbas za ta gane. Ba ta son ganin ka da wata ai don tana son ka ne. Ya kamata a ce a yanzu wannan ka gane. Dukar matanka ba shi da amfani, yin hakan jahilci ne. Domin aure ai hanyar bauta ne. Kar ka sake kai ka wuta. Da na sani tabbatacce ne. Mai hankali kaɗai ke gane ɗingishin kwaɗo a ruwa. Ina fata ka gane.